Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya Ubangiji, ka ji kan mahaifiyar wannan babban ɗan jaridan nan wanda aka fi sani da Jafar Ja'afar. Wato idan ba ku manta ba, ɗan jaridan nan dai wanda shi ne suka yi dambarwa da gwamnatin jihar Kano akan faifan dala da ɗan jaridan ya bayyana a shafukan zumunta akan gani, ko kuma za mu ce aka hangi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje a cikin wannan faifai bidiyo yana karɓar daloli yana turawa a cikin malin-malin ɗinsa. To ba wannan maganar bace take ɗauke da mu a yau, face mun yi hakan ne domin ya zama matashiya gare ku ta yadda za ku iya tuna wanda muke magana a kai, wato ɗan jarida Ja'afar Ja'afar. Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar mahaifiyarsa a yau a jihar Kano bayan fama da rashin lafiya, kuma an gabatar da za'idarta, an gabatar da kaita zuwa ga makwancinta a yau ɗin nan da safe a jihar Kano da ke Najeriya. A yau muke samun labarin rasuwar mahaifiya a gurin ɗan jaridan nan ta Daily Nigerian, wato Jafar Jafar, cewa mahaifiyarsa Allah Ubangiji ya karɓe ta, kuma an yi jana'izar, an yi mata sallah, an kuma kai ta ga makwancinta. Shi yasa muke amfani da wannan dama domin sanar da al'umma, domin mun tabbata ba za su rasa abin da za su tofa na yi mata addu'ar Allah ya kai rahama kabarinta ba. Haka zalika daga nan Taskar Al'umma muna amfani mu ma da wannan dama na miƙa ta'aziyar mu ta kai tsaye ga ɗan uwa ɗan jarida Jafar Jafar. Allah Ubangiji ya ji kan mahaifiyarka, ya rahamshe ta, ya sa aljanna makoma gare ta, ya kuma karɓi baƙuncinta, ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani, ya kuma ba ku haƙuri da juriyar rashinta a matsayinku na 'ya'ya da wasu daga cikin jikokinta. Allah Ubangiji ya karɓi baƙuncinta. Muna miƙa ta'aziyar mu kuma mun miƙa shi wannan kai tsaye ga masu sauraro su ma domin su tofa albarkacin bakinsu da bakunansu na alkhairi na yi mata addu'a, domin dukkan wanda ya ji kan wani Allah zai ji kansa, wanda ya wani addu'a shi ma Allah zai masa. Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama. ‘Yan uwa masu albarka, wato shi musulmi ɗan uwan musulmi ne a koda yaushe. Da zaran an ce kai musulmi ne, babu maganar yare ko kuma wani jinsi, domin musulmi ɗan uwan musulmi ne ala kulli halin. Sannan muna amfani da wannan dama muna roƙonka ya Allah, ya Ubangijin al'arshi, ya Ubangijin al'arshi, ya malikul mulki, ya jal jalal wal ikram. Allah ya Ubangiji, ka ji kanmu ba don mun mutu ba. Allah ya Ubangiji, ka yaye mana kunci da damuwa Allah. Allah ka yaye mana dukkan matsalolin da suke addabar wannan duniya ya Allah. Allah, wannan cuta ya Ubangiji ta coronavirus, Allah ba ma ita ba, da dukkan wasu cuta da suka gabata da waɗanda za su gabata ma ba su zo ba. Allah ya Ubangiji, ka sassauta mana. Allah ya Ubangiji, ka sassauta mana. Allah ka yi mana afuwa. Allah ka yi mana afuwa. Allah ka yi mana afuwa. Allah ya Ubangiji, mun tuba, Allah mun tuba ba dan mu ba Allah. Allah mu bayinka ne makaskanta, Allah ba mu da komai, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da dabara. Allah bayinka ne masu saɓanka a doron ƙasa ya Ubangiji, Allah ka yafe mana. Allah ya Ubangiji, ka yafe mana. Allah ya Ubangiji, ka duba mu dan annabinka annabin rahama, dan annabinka annabin sawaba, dan annabinka annabin salama. Allah ya Ubangiji, ka duba mu da idan rahama Allah. Allah ya Ubangiji, ka duba mu da idan rahama. Allah ka yaye wa musulman duniya wannan kunci da damuwa. Allah ka yaye musu, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka kaskanta kafirci da kafirai a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ya Ubangiji, ka duba mu Allah. Allah ka duba mu ya rahamar rahimin, ka duba mu ya rahamar rahimin, ya zal jalal wal ikram, ya Rahman ya Rahim. Allah ya Ubangiji, ba dan mu ba Allah. Allah ba dan mu ba Allah. Allah ba dan mu ba Allah. Allah ya Ubangiji, jama'a muna ba da shawara a yawaita istighfari, salatin annabi, hailala. Allah ya Ubangiji, ka duba mu. Jama'a, kar a yi wasa da istighfari, kar a yi wasa domin an taɓa fushin Ubangiji. Ubangiji ka sassauta mana, idan ba mu roƙi Allah ba bala'i ya taɓullowa kenan a duniya. Allah ya Ubangiji, mun tuba, Allah mun tuba gare ka, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, amin summa amin.